Ya kamata mu fahimci wani abu game da Sidra. Vitalik, wanda asalinsa ya fito ne daga ƙasar Rasha, yana da sha'awar yin wani abu wanda zai canza yadda ake amfani da cryptocurrency tun a wancan lokaci. Yau 29 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Ku kasance tare da mu a cikin wannan labaran na cryptocurrency. Sidra na daga cikin jerin cryptocurrency da suka yi fice saboda burinsu na kawo financial freedom ga ƙasashen duniya. Sidra suna gina ecosystem mai ƙarfi a crypto space wanda zai ba ma al'umma wato damar gudanar da harkokin kuɗi ba tare da buƙatar banki ba. Wannan zai zama wato babban ci gaba a cikin ƙasashen da ba su da cikakken tsarin banki ko kuma waɗanda ke cikin mawuyacin hali na tattalin arziki. Kuma babban ci gaba ne ga ƙasashe masu tasowa. Amma bari mu fara tun daga tushe. Vitalik, wato mai Ethereum, wanda yake shine ya ƙirƙiri Ethereum a shekara ta 2013, ya fara fitar da wannan ra'ayi na ƙirƙirar Ethereum. Manufarsa ita ce wato gina blockchain wanda zai ba da damar samar da smart contract da kuma decentralized application, wato DApps. A cikin shekara ta 2015, Ethereum ya fara aiki a matsayin blockchain a duniya wanda ke ba da damar hada-hadar kuɗi kai tsaye. Ethereum ya zo da tsarin da zai iya ɗaukar wasu tokens a blockchain ɗinsa, sannan ya zo da tsarin yin kasuwanni daban-daban. Ethereum ya kawo wani wato sabon abu wanda aka fi sani da smart contract. Wannan wani tsari ne wato automatic wanda blockchain ɗin wato zai riƙa gudanar da aikinsa ba tare da wata matsala ba. Hakan kuma ya samar da sabon tsarin aikin DApps, wato decentralized applications. An gina Ethereum da DeFi, wato decentralized finance, wanda ya ba da dama ga mutane a ko'ina a cikin duniya su shiga cikin tsarin hada-hadar kuɗi ba tare da buƙatar banki ba. Sannan Ethereum ya zo da tsarin NFTs, wato non-fungible tokens. Sidra, duk wannan bayanin ina yin sa ne a dalilin Sidra. Ku duba wannan BNB daga discount token zuwa ɗaya daga cikin wato manyan cryptocurrency a duniya. An fara amfani da Binance Exchange a shekara ta 2019. CZ ya ce ya yi haka ne domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci. Ana nan sai ya ƙirƙiri BNB a matsayin tokens wanda zai ba wa Binance users damar samun wato ragin transaction fees. An ƙaddamar da BNB a matsayin utility token wanda a wancan lokacin aka riƙa sayar da shi wato a ƙaramin farashi $0.10. Haka ma aka sayar da shi a ICO. Kamar BNB, Sidra sun shirya yin abu da wancan hanyar wanda BNB suka bi wajen yin amfani da good utilities da kuma building community nasu domin cimma nasara. Ana hasashen Sidra shine makomar digital economy da financial freedom a ƙasashe masu tasowa ma gaba ɗaya a duniya. Sidra na daga cikin jerin cryptocurrency da suka yi fice saboda burinsu na kawo financial freedom ga mutane, musamman a ƙasashe kamar Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Sidra suna gina ecosystem wato mai ƙarfi a crypto space wanda zai ba ma al'umma damar gudanar da harkokin kuɗi ba tare da buƙatar banki ba. Wannan zai zama babban ci gaba a cikin ƙasashen da ba su da cikakken tsarin banki ko kuma waɗanda ke cikin mawuyacin hali na tattalin arziki, sannan babban ci gaba ne ga ƙasashe masu tasowa. Sidra yana samun goyon baya daga al'umma wanda suke da wato hangen nesa, zai kawo sauyi a nan gaba duba da tafarkin da aka ga developers na Sidra suna bi. Sidra suna da yawan users kuma suna da masu aiki cikin tsari mai kyau wanda zai ba da damar kasuwanci mai ɗorewa insha Allah. Duba da duk waɗannan, zan iya cewa Sidra zai iya zama ɗaya daga cikin manyan digital currencies na duniya. Sidra suna gina wato community, sannan suna gina ecosystem mafi ƙarfi wanda zai tabbatar da nasarar shi a nan gaba. Wani fata kuke kuma menene hangenku game da Sidra? Ku aje mana a comment section.